Zuwa tashar Hausa Room 24 TV da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya.
Wannan ne na nuni da cewa matsin rayuwa da al'ummar Najeriya ke fuskanta ya daɗa muni, la'akari da canjin da aka samu na hauhawan farashin kayayyaki, musamman na masarufi, wanda suka rabanya na shekarun baya da suka gabata. An samu ƙari a hauhawan farashin kayayyakin abinci daga kashi 20.60 cikin 100 a watan Yuni zuwa kashi 22.2 a watan Yuli, wanda ake ganin ya samo asali ne sakamakon hauhawan farashin biredi da hatsi da sauran kayayyakin abinci. Abubakar Muhammad wani magidanci ne da ya kwatanta munin lamarin.
Wannan a inflation da ake magana a kai gaskiya ne, babu ƙarya. Kowa ka ya san raɗaɗin da muke ciki, mun san wahalan da muke ciki. Sai ka samu da ƙyar ne wanda za ka iya ci da iyalinka, ƙila ma ba za ka iya yin su uku a rana ba abinci. Sannan ka je kasuwan nan ne za ka ga tashin hankali. Abin da 10,000 zai saya maka da ka je ka lallaba, 30,000 ba zai saya ma ba yanzu. Abin ya wuce duk yadda ake tunani, kuma duk wanda yake ji na yanzu haka ya san raɗaɗin nan, kowa na jin ta a jiki. Sai dai kawai mu ce Allah ya kawo mana sauƙin wannan lamari.
Alƙalaman farashin kayayyakin masarufi na hukumar ƙididdiga ta Najeriya dai a watan Yulin shekarar 2022 da muke ciki ya yi nuni da cewa an samu ƙaruwa na kashi 18.17 cikin 100, wato sama da kashi 18.62 cikin 100 da aka samu a watan Yuli na shekarar, lamarin da ke nuni da cewa an samu sauyin farashi a ayyuka da kayayyaki da mutane ke amfani da su na yau da kullum. Batun da masanin tattalin arzikin ƙasa a Najeriya Dr. Isa Abdullahi ya ce hakan ba ƙaramin shafar tattalin arzikin ƙasar zai yi ba.
Wannan irin abubuwa sun zamanto alaƙaƙai wa tattalin arziki, kuma abin da ake gudu shine zai zamanto ba za a iya tsare-tsare na ƙasa ba, kuma ba za a iya tabbatar da yau abin da ake kira focus, me mutum yake ganin zai iya sayarwa in ya sarrafa, kuma idan ya siyar zuwa lokaci shekara guda nawa zai ci riba akan wannan. To ba zai iya sanin ma zai iya cin riban ko ba zai ci ba, tunda farashin abubuwa kullum karuwa suke yi. Bai san in yanzu ya yi abu ko zuwa anjima farashin abin da yake yin aiki da shi ya karu ba. To kenan ba za a iya tsare-tsare ba na tattalin arziki, ba za a iya kuma daidaita abubuwa da yau da kullum ko a gida mutum yake mai, musamman wanda suke ɗaukan albashi, wanda dama 100,000 yake kai shi wata, to ba zai iya kai shi watan ba. Dole kenan sai dai ya rage wani abin da yake amfani da shi a gida.
A nashi ɓangaren, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a ƙasar Hassan Sardauna cewa ye dole al'umma su yi wa ƙasar adalci, domin hauhawan farashin kayayyaki ya shafi ƙasashe da dama a faɗin duniya.
Duk duniya yanzu abin da ake shiga shine faɗuwa da tattalin arziki na kowane ƙasashe. A Afirka ƙasashe 26 sun riga sun shiga yanayin lahaula wala quwwata na talauci. Amma ina gaya miki, dole ne mutane sun zama 'yan kishin ƙasa, sun zama sun san inda aka kwan, sun zama inda aka tashi. Yanzu idan kika tafi London, ki je ki bincike, za ki gane a gidajen majami'u, wato coci-coci da irin su America, ake rabawa mutane abinci saboda tsananin irin rashin da ake fama da shi fuskanta a cikin waɗannan ƙasashen, domin talauci ya yi ma mutane katutu. Amma wannan duk ba zai hana mu fito mu cewa a ita gwamnatin tarayya ta masa kaimi da irin kamfanukan da suke ganin cewar an taimaka wa al'ummar Najeriya wurin ganin an fita cikin wannan halin.
Rahoton da ya bayyana cewa an samu ƙari mai yawa a farashin kuɗin siyan iskar gas, man fetur da diesel da jigilan fasinjojin jiragen sama, tufafi da dai sauransu. Shamsiyya Hamza Ibrahim, muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.